Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. To, labari namu na Niger. Niger ta ce duk mai shiga mata ƙasa sai ya nemi visa, kuma wanda zai zamna sai ya yi séjour. To, kamar da yadda muka gani, labari da ya hito shekaran jiya da daren nan na cewa General Abdulrahman Tchiani ya ɗauki matakai na cewa za a yi contrôler duka wani wanda ba ɗan Niger ba da zai shigo Niger ko kuma ya zamna a Niger. Bayani na hukumar mu ta Niger ya ce sababin da ya sa suka yi wannan abun su ne na harkan tsaron ƙasa. Wannan 'yan uwa duk masu fitan ƙasashen waje mun san da cewa in ana so a yi tsaron ƙasa sai an san kowa da kowa, mutanen ƙasa da baƙi, su wane ne, me suke, me gare su a cikin ƙasa. Cikin sabuwar dokar nan da ta sabko, magana ta ce duka étranger wanda ba ɗan Niger ba, in zai shigo dole sai ya yi demande, sai an bashi visa na shigowa Niger. In zai zamna cikin ƙasa kuma sai ya je ya yi carte de séjour, takardar zaman cikin ƙasa. Har wanda suke yanzu a cikin Niger, ya kamata aka ce kowanne ya je police ya rubuta sunan shi, ya gyara takardun shi, ya zamna a ƙasa ko kuma ya tahiyan shi. Wanda ba su yi wannan abun ba, idan lokaci ya ƙare da aka ba da, doka za ta faɗo kansu na cewa za a ci taron mutum daga miliyan 5 zuwa miliyan 50, kuma har ma étranger zai iya kaso daga shekara zuwa shekara 5. A abubuwan nan matakan da aka ɗauka shine na cewa idan étranger ya ƙi yin takardu a cikin ƙasa, Niger tana da daman ta ce mishi ya bar ƙasa, ko kuma a ɗauke shi a kai shi har frontière a hidda shi daga Niger, ko kuma a sa shi jirgi a kore shi daga ƙasa gaba ɗaya. Sannan kuma babban abu mai amfani shine na cewa har ɗan Niger mai kawo wanda ba 'yan Niger ba yana sa su suna zama a cikin ƙasa ba tare da takardu ba, shi ma wannan ƙa'idodin za su hau kan shi. Wannan cikin gyaran ƙasa, cikin kare ƙasa, zan mu gani na cewa trafiquants wanda suke sayo mutane da ƙasashen waje don su wuce da su su shiga Algeria ko shiga Libya, abu nan yanzu mataki ya zo mai tsanani zai yi aiki a kansu insha Allahu. Sannan kuma 'yan uwanmu wanda suke ƙasashen waje, wanda suna ga wai kamar matakin nan zai yi musu tasiri na harkar rayuwarsu. 'Yan uwa, muna ƙara gaya muku, wannan abun da Niger ta ɗauka na cikin gyaran ƙasanta ne Niger ba za ta takura ma wai étrangers da suke cikin Niger ba, na wasu Benin, na wasu Cote d'Ivoire, na wasu Ghana, na wasu Senegal, na wasu Nigeria. A'a, mataki ne Niger ta ɗauka. Ta ce duk wanda ya zamna a ƙasarta ya je ya yi takardun zama, ta ɗan sa wasu kuɗi wanda za a ruka biya. Babu wani takurawa, babu wani tashin hankali da za ku zo ku tara kuna cewa to ina in Cote d'Ivoire ko Ghana ko Nigeria ko Benin su ma suka ɗauki wannan matakai. Wannan ba matsala ba ne. Babu ƙasan da kake zauna a cikinta kyauta wanda ba za ka yi takardun zama ba. Kenan kuma mu 'yan Niger ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya, mu daina tunanin son banzan nan. Ta ya zan mu je ƙasa étranger mu ce muna so mu zamna a banza ba tare da mu biya kuɗi na doka ba, ba tare da mun yi takardu ba? Allah ya ba mu hankalin fahimta kuma Allah ya kawo mana sauƙi. Yana da kyau mu kama ma hukumarmu cikin irin wannan matakai da dokoki da suka ɗauka na gyaran ƙasa, na tafiya da ƙasa. Cikin ƙara gyaran ƙasa, mun gani da cewa Prime Minister Ali Lamine Zeine ya tafi ƙasar Saudiya da aka gayyace shi ya halarci wani babban taro da aka yi. Bayan shi kuma cikin aiki na gyaran ƙasa suka zamna da banki wanda ake kiranta Bidiya au Badiya, wanda su ne suke kula da hamma zuba kuɗi cikin yin barrage na Kandaji namu na Niger. Sun je da minista na agriculture, sun je da minista na environnement, sun je da minista na matasa wanda shi ne aka ba nauyin ya kama aikin nan na barrage Kandaji har a ƙare shi. Sun yi maganganu masu mahimmanci, sun ƙara nuna plan masu mahimmanci wanda bankin nan zai ci gaba da zuba kuɗi don a ci gaba da aiki na barrage Kandaji. Muna fatan wannan barrage kin insha Allahu zai zamanto haƙiƙan abu ne wanda mu dai zan mu gan shi, maimakon propaganda 'yan siyasa suka yi ta yi mana ƙarya na cewa za su yi barrage Kandaji, barrage Kandaji, amma har yau bai tabbata ba. Muna fatan cikin 'yan lokacin nan a hannun CNSP abun nan zai tabbata kamar yadda suka ce zuwa shekara 2 insha Allah. Sannan kuma harkan petrol, mun gani dai ƙarshe raffinerie na Dosso, su ne kamfani na Algeria wanda ake kira Sotrac, su ne za su kama ma Niger a gina wannan raffinerie. Ban da shi.
Nijar za ta riƙa aika injiniyar na harkokin man fetur da ɗalibai wanda za su ƙara ilimi, wanda za su ƙara karatu, don ya zamanto Nijar tana da mutanen nata 'yan Nijar expert wanda su ne za su riƙa kula da harkar man fetur da wasu gine-gine da tatoshi da komi da komi. Tunda abun haushi, abun cin rai, shekara 12 da muka yi, 'yan siyasanmu ba su aika wasu ɗalibai ba ko kuma wasu ma'aikata don su je su koyo harkar tono man fetur da tace shi wanda za a sassa. Yanzu ne ƙasarmu take kokowan yin wannan abun. Sai kuma wurin ƙara gyara alaƙa na ƙasashen namu na AES nan. Mun gani shugaban ƙasar Sudan, wanda dai shine shugaba da yanzu za a ce na Sudan, ba wa'incan 'yan ta'addan ba, ya sabka ƙasar Mali ya kai ziyara ga General Assimi Goita, shugaban Confederation namu na AES. 'Yan uwa, zan mu yi magana wannan abun daga baya. Amma yanda muka gani yanzu, AES nan suna ɗan gyara alaƙansu da Sudan kuma suna ɗan gyara alaƙansu da Chad. Idan kuka diba kartikin Afirka kuka ga wa'innan ƙasashen guda biyar, Sudan, Chad, Niger, Mali, Burkina Faso, wallahi akwai wani abu wanda in mu haɗa kanmu zai ba ku mamaki. Mun da yi muku bidiyo daga baya a wannan abu insha Allah. Wannan shine yanzu labarurruka, sai mu haɗu da ku bi iznillah a sauran labari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.